الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 6 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 15 ga watan 8, shekara ta 2021 miladiya. Muna darasi na 98 a cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka a Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'watul Islamiyya Muhammadu ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Idan yanwa za su iya tunawa, muna cikin fasali ne da yake bayani akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awa da yadda mutane suka karɓi da'awar da kuma yadda suka yi ta shiga cikin musulunci. A yau za mu tashi gabar magana da malam yake cewa wa dakhala an-nasu fi dinillahi wahidan ba'da wahidin wa Quraysh la tunkiru dhalika hatta bada'ahum بعيب دينهم وسب آلهتهم، فحينئذ شمروا له ولأصحابه عن ساق الأداوة، فحمى الله رسوله صلى الله عليه وسلم بأبي طالب لأنه كان شريفا معظما فيهم، وكان من حكمة أحكم الحاكمين بقاؤه على دين قومه لما في ذلك من المصالح التي تبدو لمن تأملها. Yace mutane suka yi ta shiga cikin addinin Allah ɗaya bayan ɗaya da da'awar manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qurayshawa suna ji suna gani, suna da ƙarfin mulki da sarauta da isa, amma ba su iya hana mutane shiga addini ba, kuma ba su iya yi wa annabi magana ba sallallahu alaihi wa sallam. Haka abin ya zo ya ta yaɗuwa. Musulunci dama in ya zo yaɗuwa, yadda ka san gobarar daji haka yake yaɗuwa, a ta shiga, a ta shiga. To amma yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara bayani da aibanta allolinsu, gumakansu, kalmar aiba aliyatim wasabbi aliyatim, an ce asab ana nufin aibantawa, cewa ba su cancanta ba a yi musu bauta, kuma ba alloli ba ne kamar yadda su suka mai da su alloli. To fahina idan shammaru lahu wa sabi an saka ladawa. Daga lokacin kuma Qurayshawa suka naɗe hannun rigarsu, suka naɗe ƙafa, suka kimtsa don bayyana adawarsu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma addininsa da dawarsa. Me yasa? Saboda ya ce allolinsu ba su isa ba, ba su kai ba. Amma cikin taimakon Allah, Allah yakan taimaki addininsa ta hanyoyi da dama. Sai Allah ya ba wa addinin musulunci kariya, ya tsare musulunci da babban annabi mai suna Abu Talib. Fahamallahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abi Talib. Allah ya ba annabi kariya da babbansa Abi Talib. Shi mutum ne babba a cikin Qurayshawa, rajulan sharifan mu'azzaman fihim, mutum ne babba abin girmamawa a cikinsu. Ba musulunta ya yi ba, amma dai ya nuna ƙaunarsa da soyayyarsa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin hikimar Allah shine ahkamul hakimin, ya bar Abu Talib akan addinin mutanensa, ma'ana bai sa ya musulunta ba. Lima fi zalika, saboda a cikin haka akwai maslahohi da amfani ga wanda wato ya lura ya mai da hankali. Wannan bayani yana nuna mana Abu Talib bafa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai musulunta ba, saɓanin yadda wasu suke ta faɗa cewa ya musulunta. A'a, bai musulunta ba, kamar da Ibn Qayyim ya bayani a nan cikin Zadul Ma'ad. Kuma wannan shine riwaya ingantacciya da ta tabbata a cikin riwayoyin da malamai suka ruwaito a cikin littattafan musulunci ingantattu. Annabi ya je ya musulunta ɗin, amma bai musulunta ba. Ya je lokacin bai da lafiya, Abu Talib kenan, aka gaya masa Cewa yana cikin wani yanayin da ba shi da daɗi, kamar zai mutu. Ya tarar da manya-manyan Ƙuraishawa sun kewaye shi, kafirai kenan, suna ta jaddada masa cewa lallai fa kada ya yi imani da addinin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana zuwa ya tarar da shi, sai ya yi ƙoƙarin ba shi kalma. Ya ce, ya kai baffana, qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Ya kai baffana, ka ce la ilaha illallah, ni kuma wata kalma ce da zan tsaya maka a wajen Allah. In dai ka ce la ilaha illallah, to ni kuma na yi alkawari zan tsaya ma a wajen Allah, ko da baka taɓa yin komai ba a duniya, ni kuma zan tsaya maka. Allah ya baka ikon musulunta. Dattijan nan ya kalle shi, ya kalle shi, ya kalli manya-manyan Ƙuraishawa kafirai da suke tare da shi, sai suke ce masa, atarghabu an millati Abdul Muttalib? Yanzu kai za ka kyamaci millar Abdul Muttalib, addinin Abdul Muttalib za ka kyamata, ba za ka bi ba, ka zo ka bi addinin yara, addinin Muhammadu. Shi kuma manzo Allah yana ce da shi, ya ammu, qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Ya babba na, ka ce la ilaha illallah, kalma ce da zan tsaya maka ni kuma a wajen Allah. Haka suke ta bugawa, suke ta maimaita, amma Allah bai musulunta ba. Wannan ita ce riwaya ingantacciya. Baban Aliyu Ibnu Abi Talib, baban Aliyu bai musulunta ba. Daga ƙarshe ya ce ana ala millati Abdul Muttalib, ya cika. Ya ce ina kan milla, ina kan hanyar Abdul Muttalib, ya cika. Annabi ya fita yana mai ɓacin rai da damuwa, hazinan ka'iban. Shine Allah ya sauka masa da innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka shiryar da wanda kaga dama, Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Annabi ya so Abu Talib ya musulunta, amma bai musulunta ba. Haka Allah ya kaddara. To kuma kaga dan wani ya zo musuluntar da shi yanzu, ko ya yi ta yaɗa ya ce ya musulunta, to kaga wannan tasa ce shi ya jiyo, amma dai bai musulunta ba, shine zance mafi inganci. Kuma shi annabi ana neman masa matsayi da daraja da karama ne da abin da Allah ya bashi. Ma'ana duk wani matsayi, duk wata karama wacce Allah ya bashi, ita tafi daraja da matsayi a wajen Allah da wajen mutane sama da wanda mutane suka kirkira na ƙarya. Ba a girmama manzon Allah da ƙarya ko a yi masa wata karama da ƙarya. A tabbatar masa da abin da Allah ya tabbatar masa, a tabbatar masa da abin da manzon Allah ya tabbatar masa, ma'ana shi ya tabbatar wa kanshi. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Ana ta maganganu da surutai, kaji ana cewa malami mai karantarwa na bid'a, za ka je yana kaga mutanen nan ba sa son annabi, ka duba wai Abu Talib ɗin nan, wai kaji bai musulunta ba. To yaushe musulunta? Yaushe musulunta? Bai kamata a rinka ƙarya a cikin addini ba. Allah ya gane da mu. Wa amma ashabuhu faman kana lahu ashira tahmihi imtana bihim wa sa'iruhum tasaddu lahu bil adab. منهم عمار وأمه وأهل بيته، فإنهم أذبوا في الله. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مر بهم وهم يعذبون يقول: صبرا يا آل ياسر، فإن موعدكم الجنة. Wannan hadisi ne hasan. Sabon annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda yake da dangi, ashira, wanda yake da dangi da za su kare shi, to sai samu kariya da su, shine imtana abihim. Abun ya kai ga da abun ya yi tsanani, sabon annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai kowa ya je ya nemi yan uwansa, danginsa na jini, su ƙoƙarin ba shi kariya dangane da ta'addanci da azaba da za a yi masa a garin Makka. Wasu kuma azaba aka yi taimu saboda ba su da yan uwa. Sahabin da bai da dangi, to shi kam ya azabtu. A lokacin ba wanda zai taimake ka in ba dangin ba. Aka yi musu azaba. Cikin waɗanda Dangin su ba su samu dangin da za su ba su kariya su taimaka musu ba. Akwai Ammar ibn Yasir da mahaifiyarsa da iyalan gidan gabaki ɗaya. Gidan Ammar bin Yasir da mahaifiyarsa da duk iyalansa gaba ɗaya su kam sun azabtu. Fa innahum udhibu fillah, an yi musu azaba saboda Allah, azaba. Manzo Allah ya kasance a wannan yanayi yakan zo ya wuce ta gaban su Ammar ibn Yasir da mahaifiyarsa da yan uwansa, ana gana musu azaba a garin Makka, amma ba yanda manzo Allah zai sai ya ce sabran ya ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Ku yi haƙuri ya ku ala Yasir, maw'idakum aljanna, maw'id naku, makomar ku shine gidan aljanna. Ku yi haƙuri da duka, ku yi haƙuri da azaba, ku yi haƙuri da jifa, ku yi haƙuri da kisa, ku yi haƙuri da kaza da kaza. Sakamakon ku dai shine gidan aljanna. Wannan ya ku yan uwana, annabin rahama ne fa ya rayu a Makka, ya rayu a wannan yanayi da ba zai iya magana ba saboda azabar da ake musulmi. Suna ji suna gani. Sauran sahabbansa suka yi imani da shi fa, sai dai kowa danginsa su tsare shi, da yake suna kula da dangantakarsu. Ko da ku kai musulmi ne, in dai ɗan danginsu ne, to za su yi ƙoƙari su baka kariya. Haka aka yi ta rayuwa cikin wahala. Ga Ammar ibn Yasir, ga mahaifiyarsa, a shanya su a rana, a yi ta duka, ana zuba musu yashi, suna haƙuri. Haka suka yi shahada. Ga Bilal, wa minhum Bilal, fa innahu udhiba fillahi ashadda al'adab, hana alaihim wa hanat alaihi nafsuhu fillah, wa kana kullama ishtadda bihi al'adab yaqulu ahadun ahadun, fayamurru bihi Waraqatu bin Nawfal فيقول إي والله يا بلال أحد أحد, أما والله لئن قتلتموه لأتخذنه حنانا. A cikin waɗanda aka yi wa azaba akwai Bilal, ladanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, bakin mutum ne, mutumin Habasha, amma Allah ya girmama shi, shi yake Annabi kiran sallah. Da bawa ne ya azabtu. Dole in tarihin musulunci yana bayani akan suwa suka wahala akan musulunci, akwai ladanin Annabi, shine Bilal ibn Abi Rabah. Da yawa daga cikin sahabbai ba samu wato falalar azaba, azabtuwar da Yesu ba samu ba. Duka dai, zagi dai, cin mutunci dai, ɗaure su ake a rana mana. Inda wata ran ka taɓa rayuwa a Makka lokacin da ba AC, ba wutar lantarki, to za ka gane wannan garin ba shi da wato ba shi da sanyi kwata-kwata, sai lokaci-lokaci. Rana ga duwatsu suna tiriri, har yanzu Makka duk cikin duk duwatsu ne a Makka. Tiriri in rana ta daki duwatsun nan sai dai ka ji garin yana gum. Har yanzu ɗin nan da ba dan albarkacin ni'ima da Allah ya wa ƙasar suke da arzikin wutar lantarki da air condition ba, da ƙasar nan wallahi ba za ta zauna ba. A haka suka yi ta haƙuri. Idan ya azabtu ya azabtu, sai dai ka ji yana ahadun ahadun ahadun, yana ga mutuwa zai kawai ya shahada, yana kiran Allah. Waraka ibn Nawfal shi ma ya zo ya wuce ta gurin Bilal, ya ga ana mai azaba, yana i wallahi ya Bilal, shi ma yana ahadun ahadun. Waraka ya ce wallahi idan suka yaƙe shi suka kashe shi, to wallahi la attakhidannahu hanana, sai na riƙi kabarinsa ya zama wuri ne na tsammanin rahama da jin kai, saboda wannan bawan Allah waliyi ne na gaske. Kalmar la attakhidannahu hananan, wato zai riƙi kabarin wato guri ne na rahama, ya rungumi kabarin, ya shafi kabarin, kamar yadda ake neman tabarruki da wuri mai albarka. Ba wai dan wannan bayani ba ana halatta yin hakan ba ne ba, Dan bai yi ba yau, amma yana so ya nuna mana wannan bawan Allah ne mai matsayi da daraja, amma ba su kashe shi ba. Sai da aka zo, sai na Abubakar ya zo wucewa, ya ga azabar da ake masa, ya ce kai jama'a, ya ce wannan bawan Allah nawa ne kudinsa? A gaya mu, za ka iya saya? Ya ce zai saya. Suka ninka kuɗi, suka ninka kuɗi, suka ninka kuɗi, ko tayawa bai ba. Ya ce an siya. Ya lale kuɗin ya biya. Babban ɗan kasuwa sai na Abubakar, irin 'yan kasuwa masu yawa Allah aiki. Ya lale kuɗin ya bayar, ya ce tashi ka miƙe, yau ka zama ɗa cikakke daga yau. Shi yasa Bilal baya mantawa da Abubakar. Bayan manzon Allah ya yi wafati ya rasu, Bilal ya ce na daina kiran sallah, ba wani wanda zan kira masa sallah kuma. Abubakar ya ce a kirawo shi. Bilal ya ma yi tafiya bar Madina. Ya ce a kira shi, ya zo. Ya ce ko za ka taimaka ka rinƙa min kiran sallah? Ya ce gori za ka yi min don kayanta ne? Babban lada ne kenan. Duk da wannan wahala da ta sha, annabi ya nuna masa kafin ya bar duniya. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah cikin ikonsa ya nuna masa aljanna, ya nuna masa aljanna. Yana shiga sai ya jiyo karan takalma a gabansa, kuyayas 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 a cikin aljanna. Ya ce wannan fa? Sai aka ce Bilal ne. Bilal nawa, Bilal ladan ɗinka. Can ya tafi cikin gidan aljanna, sai ga wani dogon bene, gida babba, ga 'yan matan aljanna hurul in a ƙofar gidan. Ya ce wancan gidan nawaye? Aka ce gidan Umar ne, Umar naka, Umar ibn Khattab. Ya ce na yunkura zan shiga gidan nan in ɗan leƙa. Ya ce sai na tuno kishin Sayyidina Umar, saboda na ga matansa na hurul in a ƙofar gidan, sai ban shiga ba. To shine sai annabi yake gaya masa, shi Umar ya ce ai kaji kaji, na zo na ga gidanka a gidan aljanna zan shiga, sai na tuno kishinka. Sai Umar ya fashe da kuka, ya ce ya Rasulallah, a alaika aghar, ya Rasulallah, kai din zan yi wa kishi, ina ma da ka shiga ka gano mu. Allahu akbar, Allah karim rahim. Bilal ko da annabi ya zo ya kira shi, ce ya Bilal, ya ce me kake yi haka? Allah ya nuna mun kai, na jiyo karan takalmanka a gidan aljanna, me kake yi? Ya ce shi. Ya ce to me yake yi shi? Ya ce ka dai tuna. Ya ce to ya Rasulullah, ina da wata ɗabi'a guda ɗaya, duk lokacin da na yi alwala sai na busar da alwalan nan da raka'a biyu. Duk lokacin da na yi alwala to sai na yi sallah raka'a biyu. Sai annabi ya ce to za wannan shine Allah ya baka wannan matsayi a gidan aljanna. Na'am, bayan Allah, Allah yakan jarrabe su su fada cikin ibtila'i, su fada cikin wahala, amma kuma Allah ya girmama su. Da yawa akwai mutanen da sun wahala a rayuwa, sun wahala akan harkar da'awa ko akan harkar addini, har ma ana ganin kamar ba su da gata, amma kuma Allah ya mutunta su ya girmama su. Haka Allah ya kaddara shi wannan addinin ba a girbansa, ba a cin nasara a cikin tafiyarsa sai an wahala, sai an ta samun tsangwama, sai an ta samun surutu, sai an ta samun ƙiyayya, sai an ta samun gaba, sai an ta kashe wasu, wasu da jininsu addini yake ɗaukaka mana, a zubar da jinin mutane. Kuma ba wai don wani abu ba, ba don ka tuntsurar wa wani ba, ba don ka kaza ba, a me yasa za ka ce ai gaskiya? Wasu farautansu ake neman su ake, ya za a yi a halakar da su saboda wani addini.
Kuma har yanzu wannan ta'azib din, azabtarwan da ɗaurewan ana fayi, kar ku ɗauka yanzu ba a yi, ana yi. Allah kiyaye tsautsayi ya sa ka faɗa hannun waɗanda suke makiya addini ne, a kama ka ko a kai ka wani guri ta dalilin harkar addini, ka ga azabar da za su yi ma. Wasu kashe su ake, wasu illata su ake, ana yi, karka ce ba a yi. Ya danganta da ƙasa da ƙasa. Wani abun kuma ba a sani, akwai wanda ake ɓoye su, a neme su a rasa. In an ga dama, iya lokacin da aka dama kawai a kashe su, a binne su. Ku gama duk ihun da za ku yi da ciki a gidan rediyo da duk abin da za ku yi, tuntunan sun daɗe a kabari. Duk ana yi. Limaza? Li ajlillah. Yanzu kwanan nan a Masar, manya-manyan malamai, malaman da ake ganin su malamai ne na duniya, Sheikh Hussein Yaqub, Muhammad Hassan, su ne malamai a Masar ɗin da suke motsa Masar, irin su Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini. Shi baya nan, ba shi da ma lafiya, yana Qatar. Da shi ma sai ya gama da tasa. A wannan kwanakin haka ake ɗauko su irin waɗannan su Sheikh Hassan fa, Muhammad Hassan, babban khatib, babban malami, dattijo, su Sheikh Mustapha Al-Adawi hafizahumullah, su Sheikh Hussein Yaqub, wani malami za ku gan shi farin malami mai farin gemu sosai, yana ɗaura rawani. Wallahi malam, a kotu ake kawo su, a ritsa su, ana tambayar su. Alƙalin da sun haife shi, watakila sun yi jika da shi, yana daka musu tsawa. Sai ga Sheikh Hassan Muhammad Hassan a kotu da 'yan sanda a gefensa, bai kashe kowa ba, bai zagi kowa ba, bai ci mutuncin kowa ba. An shiryo sharri, an saka masa kyamarori sun fi a irga. Ƙaramin alƙali, yaro ƙarami, yana masa tambayoyi na wulaƙanci. Dole sai an sa shi ya faɗi wani abu da za a kama shi a ce jininsa ya halatta a kashe shi ko a ɗaure shi. Dole ana ta ƙoƙarin ƙulla alaƙarsa da 'yan ta'adda masu yin ta'addanci. Me ra'ayinka akan su wane? Me kaza? Wane ne kaza? Yaya kaza? Me za ka ce akan Ibnu Taymiyya da ya ce kaza? Ya za ka ce? Wallahi tallahi malam, kai kuka ka zubar da hawaye. Bayan watanni a daɗa ɗauko shi a dawo da shi. Haka aka ɗauko malaman nan masu daraja malam, ana sa su a gaban kotu, ana neman a ga wallansu, a wulaƙanta su, a tozarta su. A ƙasa irin ta Masar, ƙasar da take da tarihi na annabawa, tarihin musulunci. To ina ga sauran ƙasashe da babu addinin ma a cikin tsarin daular su ko wani abu sauransu. To sunna ce ta rayuwa, dole sai an wahala, amma a cikin wahalar kuma wasu za su mutu, wasu za su ci gaba da rayuwa, kuma addini zai ɗaukaka. Shi addini duk lokacin da aka matsanta wa masu shi, kuma lokacin yake daɗa fantsama. Ku gane wannan. Baya sa mabiya wai su ja da baya, a lokacin kishin addini yake ƙaruwa. Duk ɗan banza yana iya yin banzancinsa a duniya, ba da matsala. Amma wallahi ina gaya maka, mai addini, mai addini, mai addini, duk inda mai addini yake to sai ya ɗanɗana kuɗarsa. Ana faɗa da nake sauraron wani malami yana bayani akan Sheikh Usman bin Fodi, lokacin da ya zo yake da'awa, ɗaiɗaikun mutane suka amsa kiransa. A hankali a hankali jama'a suka fara fahimtar da'awarsa, ya fara samun mabiya, ana gane karatunsa. Sai kuma aka yi ƙoƙarin yaya za a haɗa shi faɗa da sarkin Gobir a wannan lokacin, Bawa Jangwarzo. In ka ji gwagwarmayar da suka buga, fafatawan da suka yi, Wajen da'awar da Sheikh Usman bin Fodio ya yi, wallahi za ka ce yanzu bacci muke yi. Amma alhamdulillah ya yi nasara. Shi kadai bawan Allah ɗan Bafulatani ya yi ta da'awa, ya yi ta yawo birni da ƙauye, mutane suka amsa kiransa, ya haƙura da talauci da rashi, ya fuskanci Allah, ya zama sai dai a kira shi, har sai da aka gaiga a lokacin gwamnatin idan Sheikh Usman bin Fodio ya faɗa to maganarsa ake bi, ba abin da gwamnati. Tunan ne kuma ake tunani ya za a kawar da shi. Su Ammar ibn Yasir, Ummu Ammar, su Bilal, da jininsu ne da guminsu da wahalarsu wannan addini ya ɗaukaka ya yadu. Yau ya zama gashi nan muna samunsu a ƙarƙashin fanka da ya condition. Suka yi ibada, suka yi haƙuri da talauci. Ka duba ƙarfi irin na annabi sallallahu alaihi wasallama da alƙawarin da Allah ya zai taimaka wa addini. Amma yau ga manzo Allah ya zo yana wucewa yana kallon ana dukan su Ammar ibn Yasir, yana sabran ya ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Ma'ana azabar da za a musu shine shimfiɗar da addinin zai samu ƙarfi. Ko ɗin ku yi haƙuri, sakamakon ku gidan aljanna ne, amma akwai lokacin da musulunci zai samu ƙarfi insha Allah ta'ala. Kuma wannan sai yake mana albishir, duk wanda aka cutar da shi fillah a cikin addini to sakamakonsa shine mai gidan aljanna. Kuma zamani ya zo da ya kamata duk masu harkar addini su yi taka tsantsan kuma su rinka sanin zamani. Wallahi ina gaya muku, ba abin da aka fi ƙi a duniyance a yanzu, aka fi ƙi masu duniyar irin addini da mai addini, kuma ba su da barazana sama da wanda yake mai addini da da'awa. Haka kuma Allah ya kawo yanayin da lokacin da haka za a yi ta mana gadar zare, za a yi ta mana abubuwa don a tunzura mu, mu tashi ha fa fa, don a samu damar da za a zo kuma a murkushe mu. Wani lokacin za a zo a ziga mu, ko mu faɗa da juna, ko mu yaƙi da juna, ko mu tada hargitsi. In muka tada hargitsin to sai kuma a shigo da sunan za a ba mu taimako. To daga wannan ba da taimakon kuma za su yi illa da za su yi illa. Sun shige cikin ku, sun san sirrin ku, sun kuma zauna a ƙasar ku, kuma ba uban da ya isa ya fitar da su. Yanzu misali, bala'in da ya same mu a jihar Borno, kisan kai da zubar da jini da aka yi shekarun da aka ɗauka ana yi, alhamdulillah muna roƙon Allah ya daɗa kwantar da hankali. Wasu sun mutu sun tafi, wasu kuma har su mutu suna cikin ƙasƙancin rayuwa da wulakanci saboda dalilin wannan rashin zaman lafiya. Wasu suna daji sun gudu, wasu kuma suna nan suna gudun hijira, ba uwa ba uba ba dangi ba kaka ba kowa. Turawa suka shishigo da sunan za su ba da taimako, taimakonsu kuma ya fito fili, suka saba da mutanen. Yanzu ana baka labarin abubuwan da suke faruwa a sansani na gudun hijira a ƙasar nan gaba ɗaya, abun bai da daɗi. Dandali ne na rashin kirki, dandali ne na zina. Duk yara 'yan mata da suka taso a wannan wurin da aka kashe iyayensu ko suna yara har girma ya kama su, to in ba an yi da gaske ba duk karuwai ne suke zama. Suna buƙatar tallafi, suna buƙatar agaji. A lokacin da mu masu kuɗinmu sun riƙe kuɗaɗensu, suna da kuɗi, mutum ɗaya a Najeriya, mai kuɗi ɗaya a Najeriya zai iya ɗaukar nauyin duk 'yan gudun hijirar Najeriya gaba ɗaya wallahi. Kuma wallahi ko gizo bai ci ba, zai iya gina musu jiha guda, ba wai ƙauye gari ba, jiha, a samu daji a yi jiha guda a gina ta gaba ɗaya 'yan gudun hijira ne, a musu kasuwa, a musu makaranta, a musu masallaci, a musu komai. Mutum ɗaya Wallahi cikin waɗanda Allah ya mana arziki da su 'yan Najeriya musulmi ba ba kafiri ba, wallahi akwai wanda zai iya wannan. Amma ba a yi ba yi. In ma an yi fuhuhu ne na farko an yi. Wannan ya miƙa kaza, wannan ya miƙa kaza, wannan ya miƙa kaza. Turawan daidai su ɗin ne da suke tare da su. To yaro ya tashi bai da uwa, bai da uba, bai da kowa, yana hannun bature. Sun gingina musu coci-coci, suna koya musu wake-wake da tsalle-tsalle da waye da su suka saba. Kuma sun dora su akan abin da suke so. Wasu ma a tattare su a fita da su daga ƙasar ma, a zuba su a fita da su ma a kai su wata ƙasa ma ba ku sani ba. Sun yi haƙura, sun je sun shiga dajin sun zauna da su. Wanda wurin da suke gudan hijiran kai baka isa ka je ba sai an kai ka da escort. Su ko da motocinsu da gidajensu da komai a nan suke kwance, su ci su sha su ba su abin da za su ba su. Gaba ɗaya yaran da 'ya'yan da matan duk sun dawo hannunsu, su suke kulawa da suke musu komai da komai. Allah ya saka wa gwamnan Borno, Professor Zulum, da alkhairi, ya yi ƙoƙari, yana kan yin ƙoƙari. Wannan bawan Allah muna ta masa addu'a, Allah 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 ka taimaka masa. Ya yi iya ƙoƙarinsa yana kan yi, kawai abin da yake buƙata a taimaka masa da addu'a kuma a tallafa masa. Allah Ubangiji cikin taimakonsa ya cire masa tsoro, ya sa masa ikhlasi. Da ƙafa mutumin ne yake tafiya, ka duba yake shiga unguwannin mutane, sai ya tashi ya tafi ƙauyen nan, ƙauyukan da ake gudun, sai ya je kwana uku huɗu a ƙauye. Kuma Allah ya kare shi. Su kansu masu yin ta'addancin kuma suka ƙyale shi saboda ya riƙe gaskiya. Iya ta ƙoƙarin gina musu garuruka, yana ta dawo da su, yana kuka, yana ba su taimako, yana wane ne, yana waye, yana waye. To wannan mutumin da za a samu irinsa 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 mutum 10 a jihar Borno, da an gama warkewa daga dukkan wannan masifan da bala'i. To amma ya late. Kiran anan shine masu halinmu da 'yan siyasanmu da masu kuɗaɗenmu da suka shahara suke da kuɗi, ku fito ku taimaki bayan Allah, Allah ya muku albarka. To ba ku taimaka ba ko ba su taimaka ba, an isa a hana wani bature ya zo daga ƙasar waje ya taimaka musu? Ba isa ba. Kuma duk inda bature ya kawo maka kuɗi, wallahi kar ka ɗauka zai kawo maka banza ne. Ko bashi da suke ba wa gwamnatoci fa, kar ku ɗauka wai a banza ne. In sun ba da bashi fa akwai tabi'at, akwai wani abu da zai biyo baya. Shi bature baya ba da taimako a banza haka kawai, yana da manufa. So kar ku ɗauka taimakon haka ne kawai, a'a, akwai manufa. So wannan shine tasku da wannan al'umma take ciki. An zubar da jinin iyayensu, an kashe su, an raba su da gidajensu, an ƙone gidajensu, an yi kaza, kuma sun dawo kuma ba su da gata, ba su da gata. Ko da azumin nan da ya wuce an ta kukan akwai wanda suka ba sa iya yin azumi saboda ba abin da za su ci. Da kuma waɗanda suka mai da hanyar 'yan gudun hijiran kuma shine sanya samun arzikinsu kuma. Idan gwamnati ta ba da ɗan taimakon da za ta bayar, su kuma su lankwame. Tabbas gwamnati tana yi iya abin da za ta yi, tabbas daidai gwargwado. Sai dai matsalar gwamnati shine in ta miƙa to baya ƙarasa hannun talaka. Za a yi ta kwakwazo a ce kaza kaza kaza, sai ga an ware biliyoyi a faɗa a jarida, a NTA network labari a faɗa, a yi waye da sauransu, duk an bayar, ba kun ji ba kuna murna. To sai ku je gurin kuma ku ga ina abin yake, babu, baya shiga hannun talakawa. Kamar taimakon noma ne yayi, an ware biliyan dubu kaza za a ba wa talakawa, a sayi taki, a sayi kayan noma, a gyara kaza, a yi dam dam, a yi wane ne, a yi waye, duk an faɗa a jarida, duk an yi tafi, an yi kaza, amma ina suke? Babu. Suna nan wasu ogogi sun riƙe, sun ci sun ci sun ci, hadda na Allah isa. Tashi kuma Allah ya hana su lafiya, Allah ya hana su nutsuwa, da yawansu ba sa iya bacci sai sun yi wa kansu allura. Amma sun hana talaka, sun hana talaka ne wato shaƙatawa da morewa. Duka wannan ya koyan uwana, in ka dubi janibin addini wani abu ne daban, in kuma ka dubi janibin rayuwa, wato ba abin tausayi irin talaka.
Kuma musamman wallahi talakan Najeriya, ina gaya muku wannan. Kun ga yanzu siyasa nan da ake fuskanta? Wannan siyasa da ake 2021 ne ko? 23 ko? To Allah kiyaye. Ni saboda tsoro ne ma har nake cewa 21. Allah nake gaya muku. Ajandan tunanin gaba ɗaya masu neman mulkin, Allah kiyaye, Allah ba harka ta tunanin talaka ba ne kawai. Yanzu shi talaka yaya za a yi amfani da shi ko a riƙe karagar mulkin ta koyaya. Mugun nufi da ake ta yi. Talaka shine abin tausayi, da jininsa za a yi amfani, da sunansa za a yi amfani, kuma ba zai zo ya samu komai ba. Yanzu wasu suna nan ba a san su ba, sai mutane komai ba, sai dab da lokacin ya zo za su ta bullo da kawo kansu. Wallahi malam, ciniki ne ake, kasan ciniki ko kasuwa, kasan a taya abu a kasa ko, to haka ake yi da yancin mu. Wallahi haka ake ciniki da yancin mu. Wannan ya fito ya yi posta, wannan ya fito ya yi posta, wannan ya fito ya yi posta, duk an sani, duk za a zo a yi ciniki, da ƙarshe wani za a siyarwa. Wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza, wannan da yana tare da wannan, yanzu wannan bayi da shi, bari ya canja ya ɗauko wannan, kaza kaza kaza, nawa zai samu, kaza kaza, shine kawai lissafin. Ko kai yanzu a garin nan ka dama za ka yi rikidewa, kai ta buga maka fasa, ka ce shugaban ƙasa kake nema, ka tada kura, kai ta turawa gidajen rediyo, kana biyan 15,000, ana hayaniya a kanka, kana kaza kaza. Da an zo kiran ka za a yi musamman a ce kai zo ka gani me za a baka ne, ka sauka kawai ka gaba. Za ka gan su sun fi 40 masu neman shugaban ƙasa, sun fi 50. Da yawansu sun san dama ba za su samu ba, amma kasuwa ce. Bari ya zo ya tada kura, a yi abubuwa, a yi gayya, a yi ta waye, a yi ta mitin, a yi menene, a tada kura, mutum ya nuna yana ƙarfi na ƙarya. Daga baya a zo a yi cinikinsa akan biliyoyi. Ku kuma nan duk talakawa ku ne abin tausayi. A mu wane muke, ai wane ma ya fito, duk a raba hankalinku. Kuma duk ƙarya ce, duk sun san wa za su tura wallahi. A yi ciniki, a bashi kasansa, sai ka ji tsundum ya yi hijira daga guri kaza, tsundum ya shiga guri kaza. Kuma sai a ɗebe ku, yiwu ya koma can, mu mu koma, shikenan. Shi ya koma da wani abu ne, kai kuma miskini da mai ka koma? An sa ka zagi wancan, an sa ka zagi wannan, saboda baka da manufa, kai talaka baka da ra'ayi. Dala ba haka ba ne? Ba mu da manufa, ba mu da ra'ayi. Da haka kawai duk inda aka ɗebe mu tafiya muke kawai. Dama ko shawara kama ba za a yi ba, za a koma, kuma dole ka koma, dole ka koma. Saboda ana amfani da rashin iliminmu, ana amfani da jahilcinmu, ana kuma amfani da kwaɗayinmu. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ammar bin Yasir, Bilal ibn Abi Rabah suna cikin waɗanda suka azabtu. Walamma ishtadda adahum alal mu'minina wa fatana minhum man fatan, adina Allah subhanahu wa ta'ala lahum bil hijrati al-ula ila al-habasha, ila ardi al-habasha. Idan kun gane tarihi da su Ammar suka sha wahala, su Bilal suka sha wahala, su da makamantansu. Ku lura abun mamaki, duka waɗannan gaba ɗaya talakawa ne, ba 'yan dangi ba, kuma su ne casualties ɗin. Malam, abu ya tsanani, shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo ya wuce ya ga ana azaba wa sahabbansa, ba zai iya musu komai ba. Sai Allah ya masa wahayi, ya ce ka gaya wa sahabban nan naka an musu izini su hijira, su gudu su bar garin Makka su tafi Habasha, Ethiopia. Ai an san Ethiopia ko? Shi ma ku riƙe, ku riƙe ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Habasha. Jama'a, kun san me Habasha ta zama yau a duniya? Ku duba tarihi. Alhijratul ula, Annabi da kansa ya tura aje Habasha. Alhijratul saniya, aje Habasha. Nan Habasha ba, Abyssinia, Ethiopia. Wallahi tallahi yau idan ka je Habasha, ka je Ethiopia, yadda ka san America ka je ko Ingila. Sun lalata ƙasar gaba ɗaya, saboda sun sani akwai tarihi na musulunci a wurin. Har Muhammadu ya sa hajar hijira ta farko, hijira ta biyu, hijira ta kaza.
Har akwai wani sarki Kirista ne, har ya musulunta, har Annabi ya masa sallah, su bar ƙasar haka. Shi yasa yanzu jirgin Ethiopia yana da cikin jiragen da ake ɗirkar giya, giya sosai a cikinsa, amma ƙasar musulunci ne. Ka je ka ga karuwai, malam, karuwai, giya, ba wani asar na musulunci in ka sauka ƙasar. Amma kuma sahabbai nan suka hijira ta farko, ta biyu, an gama yaƙar gurin, an binne shi. Domin Andalus, ana magana Andalus, je karanta tarihin Andalus, abubuwan suka Spain, suna bibiya duk inda yake akwai tarihi na musulunci, wani tushe, wani athar na musulunci, wallahi sai sun dammare wurin. Ko nan Borno da ake ta faɗa ake musulunci, ba ta nan shigo ba, ta nan ya shigo. 'Yan kasuwan Yaman, 'yan kasuwa da suke kasuwanci a Yaman, Larabawa suke ta shigowa nan, suke ta haɗuwa da mutanen Borno. Shine har aka samu ake samun Kanem Borno Empire da ake faɗa. Suka kafa daula shekaru ɗaruruka, komai nasu da gwamnatinsu. An taɓa yin gwamnati a yi ta musulunci mai tsawo shekaru, da sojojinsu da 'yan sandansu da ofisoshinsu da komai, duk alal Islam wal iman. Sun karanta da haka dole su ƙirƙiri faɗa da yaƙi a gurin. Yanzu ba ga sun jefa faɗa da yaƙi, waye zai je gurin? Sun kuma kafa nasu a wurin, kuma duk inda suke shekara 20, 30, 50 a wurin, an daina jin tarihi da ɗuriyar musuluncin a wurin gaba ɗaya. Ka je Borno ka tambaya, da wahala ka ga wani arne ɗan Borno, babu. Haka ne? Amma yanzu dole ka gudu ka bar gurin. Duk inda ka ga, galiba inda ka ga mutum a Borno, musulmi ne wallahi. Da wannan kewayen Chadi, Borno da waye waye da sauransu, ga kuma arziki da yake kwance a wurin. Ba za su bar mu mu huta ba malam. Su karatu suke yi na basira, sukan karanta abu su gaya za su dake shi daga nan zuwa shekara 100. Ni ko ni da kai yan a ci yanzu yanzu ne, a cinye, a tashi a tafi kawai. Shi ne problem ɗin mu a yi. To haka ƙasar Habashan nan, da Allah wata rana ka ɗan ziyara haka, ka je ka sauka ƙasar, kai mamaki. Wallahi ba za ka ce ƙasar Najashi ba ce, wallahi ba za ka ce su Ja'far sun je gurin nan ba, wallahi ba za ka ce sahabban nan sun je gurin nan ba, wallahi babu asar ɗin. Abun ya tafi, duniya ce kurin a gabansu, kuma sa su aka yi dole dole su yi. Damun maganar mata tsirara, subhanallah, ina wallahi malam, ko a jirgin su zaka gani giya za a zo ana baka, kana abin nan giya. Ko ɗan karama a ce wai a tarihin musulunci ƙasar nan ba Annabi ya tura wakilai kaza kaza, giya a sama, kana shan giya, kuma ba addu'a, babu. So musulmi ya kamata mu san mu shiga taitayin mu, kuma mu san me muke. Shine gabar da nake gaya mana, sai mun bi a hankali muna karanta zamani. Duk wanda yake guri mai tsada, yake da abu mai tsada, to baya gayyato rikima da fada. Mu ta da'awa, muna karantar da mutane suna sanin Allah a hankali a hankali, kuma muna lura da makircin da ake kulla mana. Yanzu bari mu ga mana misali guda ɗaya. Tun da aka yi ƙadiyyar nan a nan Kano ta zagin annabi nan da aka yi da cin mutuncinsa da cin mutuncin sabon annabi, Allah kare maimaita mana wannan lokaci. Za ku iya tuna fitintunin wutar da aka yi ta kunnuwa tun da aka kai mutumin nan kurkuku. Mu ga abubuwan da ake ta yi ba ba adadi. A tara wannan wutar, a tashi wannan, a hargitsa can, a zunguri can, a taɓa nan, a yi waye, a yi kaza, a yi kaza da sauransu. Don me? Don a tada hankalin mutane, saboda a yi rikici. Idan an yi rikici, na gaya muku, shine za a samu damar wasu su zo su yi mana mai, su shiga cikinmu, su yi mana kamun 'ya'yan kaji da sunan taimako, su kashe mu gaba ɗaya. Yanzu kun ga kwana-kwanan nan, shekaran jiya na ake faɗa, wannan wake gaya mu, ya nuna mu wasu gawaki. Yan wane suka je taron maulidi, suna dawowa a jihar Filato, a wani ƙauye ko a wani gari, ban iya riƙe sunan garin ba.
Sama da mutum 30 duk aka yanka su, aka kashe su gaba ɗaya. Ku lura da yadda ake ƙoƙarin ƙulla rikicin saboda mai ai zuciya a harzuka ai ta kashe-kashe. Abinda wasu suke so kenan. Wannan 30 ana faɗan abinda midiya ta faɗa kenan. Masu gawawakin masu suna cewa suna neman sama da mutum 50. Haka kawai a hanya kawai aka yi ta rotse kansu, wanda ya gudu yake faɗa, aka yi ta buga kansu a kwalta, ana kakkashewa, ana yanka yankawa, ana abin nan, mutum sama da kaza haka kawai. Idan ka ga rikicin da ake ta kulla mana a arewan nan a irin wannan shekaru, wallahi hankalinka bai zai ɗauka ba. Kuma wannan kuka gani fa, akwai saura ma. Haka za su yi ta yi. To amma sun manta muna addu'a, kuma sun manta mu ba matsorata ba ne. Mai sallah baya tsoro wallahi wallahi. Amma mu muna son zaman lafiya, kuma mu da'awarmu da addininmu da ibadarmu da kasuwancinmu muna cin ribar rayuwa ne inda zaman lafiya. Kuma a hakan da ɗacin da ba daɗin da Najeriya dai ta fi mana, mu ita muka fi so akan mu je muna gudun hijira a wata ƙasa. Amma ina gaya muku akwai tarko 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 da yawa da ake kulla mana dan mu faɗa. Burin kawai ƙasar ta rikice, a tada hayaniya. Ana nan fa kawai wata rana aka ce gwamnonin kudu sun yi mitin, sun haɗu, sun fidda sako, su ba a isa ba, dole sai dai mulkin ƙasa ya koma a cikin 'yan kudu ko 'yan waye da sauransu. Shi ma aka yi ta ko? Shi ma duk zunguri ne. Mulkin Najeriya na mai rabo ne, ba wani magana ko ɗan kudu ko ɗan arewa, wanda Allah ya ba ko shi ne. Kuma ba wani wanda zai zo ya ajiye mu akan wata doka ya ce mana kaza, ya ce mana kaza. Wanda muke so muka ga ya cancanta shi za mu zaɓa, sai a zuba mai su yawan ƙuri'a sai su ci. Ba shi kenan ba? Shi ne haka mulkin Najeriya zai kasance. Na mai rabo ne, na mai rabo ne. Duka wannan 'yan uwana mu kula da su saboda suna da alaƙa da rayuwarmu da addini. Idan muka bari duniyar ta lalace mana, to wallahi tallahi addinin ma ba za mu iya bauta Allah ba. Kuna fahimta na? Ya tura su hijira zuwa Habasha. Wa kana awwal man hajara ilaiha Usman. Allahu akbar. Kaji mutum na farko da ya fara guduwa, gudu ba yayin hijira ya tafi Usman bin Affan. Wa ma'ahu zawjatuhu Ruqayya bint Rasulillah. A tare da shi akwai matarsa yar gidan Annabi, ita ce Ruqayya. Shine Bahaushe ya ce Rakiya, amma sunan daidai Ruqayya ne. Ka duba, Usman ya gudu da shi da yar Annabi duk suka gudu, suka yi hijira suka tafi ina? Ƙasar Habasha. Wa kanu 12 rajulan wa arba'a niswa. Su mutum 12 ne da mata huɗu. Kharaju mutasallilina sirran, sun fita suna ƙoƙoyewa a sirrance ɗaya bayan ɗaya haka, ba su isa su fita cikin jama'a ba fa. Yanzu kamar kai ne fa yadda kake gadara, kai ɗan Kano ne, kana jin Kano taka ce, wai a zo wani yanayin da wallahi baka isa ka fita daga garin Kano ba sai a ɓoye. Malam, bala'i ya kai bala'i. Kuma ku biyu, ku uku, huɗu ba ku isa ku fita ba, sai dai mutum ɗaya ɗaya, wancan ya fita ta gabar, wancan ya fita ta yamma, sai ku je ku haɗa wani guri. Shine kharaju mutasallilina sirra. Haka sahabbai suka fita daga Makkan da suke gadara tasu, wallahi da gumu aka sha wahala, wallahi mala haka suke ta fita suna barin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi dai a ciki daman Allah ce wallahu ya'simuka minan nas. Allahu akbar. Allah ya ce zai kare shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa waffaqa Allahu lahum sa'ata wusulihim ila sahil safinatayn. Suna zuwa bakin ruwa sai Allah ya datar da suka samu manya-manyan jirage na ruwa guda biyu. Fahamaluhum, suka ɗauke su, daman za su tafi ne. Wa kana makhrajuhum fi Rajab min as-sanati al-khamisati min al-mab'ath. In kana so ka gane yaushe aka wannan, a watan Rajab ne, shekara ta 5 daga turo Annabi. An turo manzon Allah a matsayin Annabi shekara 5 kawai, lokacin da ake cikin wahala ɗan uwa. Kwata-kwata Annabi shekararsa 5 da Allah ya turo shi a Makka. Suka tashi suka fita. Ana tunanin su tsaya su taimaka wa annabin a zauna a fafata, garin ba zai zaunu ba ne malam.
Wannan Makkan da kake tafiya umra fa, wannan Makkan da kake zuwa hajji fa, wannan Makkan da kake ji in ka shiga kamar kana ka shiga aljanna ko ka shiga gidan rahama, wallahi akwai lokacin da ta gagara zaunuwa ga musulmi, ba ta hannunsu. Wa kharajat Quraish fi atharihim. Ibn al-Qayyim ya ce bayan musulmin sun fita, su Usman da yar gidan manzon Allah Ruqayya da sauran wanda suke tare da su, sai gashi Quraisha sun samu labari, suka ce mu bi su, mu bi su, mu kama su, mu kashe su. Wai ka duba fa, sun ma bar garin Makka amma ba a ƙyale su ba fa, wai sai an bi su an kama su. Ka duba adawa ta kafirai, ko ka gudu fa sai an bi ka fa, an je an yi maka ta'addanci. Suka ce mu bi su, suka bi su din hatta ja'u sahil al-bahr, suka je bakin ruwa, falam yudrikuhum, ba su riske su ba. Thumma balagahum anna quraishan qad kaffu ar-rasul sallallahu alaihi. Waɗannan sun isa har sun shiga Habasha suna zaune, Najashi ya karɓi bakuncin su, sai labari ya zo musu cewa a to ai abin da kuke jin tsoro ma ya kau, ai yanzu Quraisha ma sun kame ma sun daina cutar da annabi, sun ce ne cutar da musulmi. Kawai faraja'u, sai suka ce bari su koma gida. Daman me yasa suka gudu? Cuta, azaba, bala'i. An hana su yawo, an hana su zuwa kasuwa, an hana su zuwa gona, an hana su kaza, an sa musu ido. Wannan abin yasa suka ce bari su fita su bar garin su je gurin za su bauta Allah su samu sauƙi. Labari ya zo musu kwatsam, ashe ba labarin gaskiya ba ne, cewa ai an samu sauƙi, ai annabi ma ya samu sauƙi, so ku koma ku taimaka wa annabi. Falamma kanu duna Makka ta bisa'a, sun dawo suna tafiya dab da Makka bai fi wato wani ɗan gajeren lokaci ba, balagahum annahum ashaddu ma kanu adawa, sai labari ya sake damu, sai ce tab, yau ai bala'in da mutanen Makka suke ciki yanzu ya ninninka wanda kuka tafi kuka bari. Me dawo da ku? Duka duka tsakaninsu da shiga garin Makka ma fa bai wuce ɗan lokaci gajere ba. La ilaha illallah, sun baro can Habasha. Ashe labarin ba haka ba ne. To kaga ashe tun da malam ana ba da labarin ƙarya, ballanta na yanzu wai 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 wai. So sai kai a hankali da labaran da ake yadawa, ka bi hankali da su. Faraja'u falamma kanu duna Makka bisa'a balagahum annahum ashad ma kanu adawa, fa dakhala man dakhala minhum bijiwar. Wasu daga cikin suka ce kai bari dai mu shiga, amma za mu shiga bijiwar. In an ce bijiwar, zan shiga ƙarƙashin kulawar wani. Har sai ta kai ga malam musulmi fa zai shiga Makka sai ya nemi alfarmar kafiri, ya ce da Allah zan shigo Makka ka bani kariya. Shine bijiwar. Kamar yadda musulmi yana iya bawa kafiri shi ma kariya. Wa fi tilka almarra dakhala Ibn Mas'ud. To a wannan lokaci ne Abdullahi ibn Mas'ud ya shiga Makka, kamar yadda ya zo a wannan riwaya. Yana zuwa fa sallama ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi salah, ya tarar da manzon Allah yana sallah. Allahu akbar, annabi yana sallah. Sai Ibn Mas'ud sai ya masa sallama yana cikin sallah. Falam ya rudda alaihi, annabi bai maida masa ainihin wato sallamar ba saboda yana cikin sallah. Sai dai ya zo a hadisi sahihi, idan mutum yana sallah aka yi mai sallama yana iya mai da sallama, amma ya haka ya daga hannu haka shine mai da sallama a sallah. To amma bai maida masa da sauti ba saboda yana yin sallah. A'a, to da ba ana magana a sallah ba, ya aka yi annabi bai maida masa ba? Falam yarudda alaihi, hada huwa as-sawab. Ibn Qayyim ya ce wannan shine daidai. Kaza qala Ibn Ishaq. Qala wa balaga ashab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alladhina kharaju ila al-Habasha. A wannan riwaya ya ce labari ya zo wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka tafi zuwa Habasha, islamu ahli Makka. A wannan riwayar cewa aka yi sun isa Makka nan su Usman bin Affan da matarsa Ruqayya da sauran wanda suka tafi, sai aka ce musu ai mutanen Makka sun musulunta, mutanen Makka sun musulunta, waɗanda suke zagin mu, wanda suke cutar da mu, wanda suke cutar da annabi, wanda suka hana aje kaza, suka hana a kira sallah, suka hana a yi kaza, sun musulunta. Aka ce ai labari ya zo sun musulunta. Ashe malam duk wannan labaran da kake gani su mutanen Makkan su suke kulla waɗannan maganganu a gaya wa musulmin don su dawo su kama su kashe su. Shikenan fa aqbalu lamma balagahum min zalik, suka dawo yayin da labari ya zo musu. Hatta idza da naumin makkata, sai da suka zo dab da Makka, da naumin makkata kenan.
Balagahum anna zalika kana batila, sai labari ya zo musu ai ƙarya ne, ba wani mutumin Makka da ya musulunta. Suka rasa inda za su. Falam yadkhul ahadun minhum illa bi jiwar aw mustakhfiya, ba wanda ya isa ya shiga Makka a cikin su, ba wanda ya shiga Makka a cikin su face sai da ya aika ya nemi tallafi da agajin wani ya bashi kariya, ko kuma a ɓoye, a lallaɓe, cikin duhu, a samame. Ka duba garinsu ne, nan aka haife su da iyalinsu da 'ya'yansu da komai, amma wallahi sun gagara komawa mana. Wannan shine tarihin musulunci a farko kenan, shekara 5 ko 3 da turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin da musulmi suka sha wahala. Wa kana mimman qadima minhum, daga cikin wanda suka zo daga cikin su a wannan lokaci, fa aqama biha hatta hajara ila Madina, ya zauna a Makka, suka zauna a Makka suka hijira zuwa Madina. Fa shahida Badran, yaje Badar wa Uhud, wato da Uhud. Fa zakara minhu Ibn Mas'ud, daga cikin su akwai Abdullahi ibn Mas'ud. Shi kam a cikin wannan rintsi ya daure, ya dage, ya dage, ya dage, ya zo ya zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har sai da aka tattara aka yi hijira. Bayan wannan hijira ta Habasha ta farko da hijira ta Habasha ta biyu, to kuma an yi wata hijirar, shine babban hijira da aka tashi daga garin Makka ma gaba ɗaya ma Allah ya ce manzo Allah ma ku tattara ku bar musu Makka ku koma Madina gaba ɗaya. Sai da fa aka je Madina aka zauna, aka samu ƙarfi, aka kafu, shine musulunci ya samu dama fa aka zo aka yi Fathu Makka, aka daɗa buɗe Makkan, sannan aka shige ta aka kafa musulunci a ciki. In ga akwai aiki. So mutane samari matasa ya kamata a je makaranta a yi karatu addini fa dole fa sai an yi gwagwarmaya. Wannan shine tarihin mutanen farko da irin wahalar da suka sha. To kar ku yi tsammanin kuma za a ƙyale ku, amma abin da ake so da ku sai a ce da ku sabran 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 sabran, ai haƙuri. Allah Ubangiji ya haɗa mu da manzon Allah a tafkinsa. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƙarin bayani dangane da abubuwa da suke canjawa. Idan yan uwa za su iya wato komawa a tarihi, ina so nuna mana yadda aka yi ƙoƙari aka canja mu daga kan abin da muke kai aka ɗora mu akan wani abu daban. Yanzu misali, ka ɗauki misali da nan Kano, shekaru 100 da suka gabata ko ƙasa da haka ko sama da haka, idan ka ga yanayin suturar mutanen garin da yanayin kasuwanninsu da yanayin matansu da yanayin mu'amalarsu da yanayin sarakunansu, za ka ga abubuwan sun canja fiye da yadda kake tsammani. Na farko dai daman duk inda ka je gidan sarakuna masu mulki, su suke mulkan mutane a lokacin, su ne gwamnatin, wato addini ne. Akwai gargajiyan amma kuma akwai addini, kuma sifa ce ta addini. Ka duba hoton, ka koma nan Sardauna, hotonsa in yana adireshin mutane ko in ya je Ingila, za ga shi da babbar riga da rawani da sanda ko ma da carbi a hannunsa, kuma daga nan har fadar sarauniyar Ingila. Haka Tafawa Balewa. Sardauna nan wata rana aka nuno hoton ɗalibai a nan Rumfa College. Duba nan Rumfa College, tsohuwar makaranta ce ta daɗe shekaru da yawa, amma ɗalibanta farko-farko suturarsu da kayansu da suke sawa dogayen riguna ne da huluna, masu hali a cikinsu da jakuna suke tafiya makarantar. Wallahi ko ba ka bane? Kasuwanninmu duk wanda ka gan shi a kasuwa za ka gan shi da rawani, duk da rawani za ka da gani, yara rawani, manya rawani, da shiga ta musulunci da kamala. Haka muke dunnan arewa ɗin duk gaba ɗaya.
Amma yanzu al'amura sun canja. Sun canja, kuma da gangan ne aka canja mana, saboda me? A tashe mu daga wannan a ɗora mu akan wani abu da ake so mu rayu a kai. Aka canja mana tunani. Akwai abin da malam ba za su kawo muku shi dare ɗaya ba, za su kawo shi yana shiga, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya. Wallahi sai shekara 50 a cikin ku biri maturing ya fara tasiri ba sai bayan shekara 60. Yanzu wani halin da muke ciki a yanzu, ai an faro yaƙin ne tun kafin a haife mu. Ai iyayenmu suna kin abun, suna kin abun, suna kin abun, suna kin abun, amma ya zama mana ruwan jiki yanzu. Mun saba da shi, abubuwa suna nan da yawa sun cancanta. To su suna ƙoƙarin su promoting ideas ɗinsu da agendas ɗinsu, suna rubutu, suna bincike, suna research, suna son duniya daga nan zuwa lokaci kaza ta zama kaza. To ko kuma musulmi, a'a, mu a zaune muke, sai dai mu ta addu'a, sai dai mu haɗu a masallaci ko mu haɗu wajen karatu, ko an cuce mu ci an cuce mu. Amma mu yi zauna masu tunanin mu su yi tunani, mu ce ga yadda za mu yi, ya za mu yi kaza, ga yadda za mu yi, ya za mu yi kaza, ga yadda za mu yi, ya za mu yi kaza. Da a garin nan, da a garin nan wallahi da wahala ka ga 'yar musulmi, musulma 'yar musulmi ta ratsa unguwarsu kirjinta a waje, ana ganin kirjinta, jikinta a waje, ko ta saka wani siket ko dangalallen kaza ko wani abu. Yanzu fa hadi jiddan, abu ne mai sauƙi, ba inda ba za ta shiga. To gaban ubanta ma za ta je a haka, za ta iya zuwa gaban ubanta da gajeren wando, ko mu zai magana ba, bal ma ana ganin ma shine wayewa, shine burgewa. Tunda yanzu a garin nan an zo an yi makarantu, akwai makarantun da haramun ne suka dan kwali a garin nan, suna nan, kuma muna kai 'ya'yanmu, kuma ka biya kuɗi. Kuma idan 'yarka ta je da ɗan kwali, a ƙwace ɗan kwalin, a yi season ɗinsa, a saka siket gajere iya gwiwa, ba isa sa dogon riga ba, hijabi ba kowace makaranta ce ake saka hijabi ba, kuma na kuɗi ne makarantun, kuma mu muke kai 'ya'yanmu, kuma mu biya. Sun fi cika, sun fi samun ɗalibai. A yi fati a makaranta, a haɗi yara da mata, maza da mata, a yi duk abin da za a yi, ba komai. Al'amuran sun canja, sai dai addu'a, kuma sai dai mu dage. Dole sai mun samu wayayyu a cikin mu, samari matasa, mu tsaya mu yi wa wannan musuluncin aiki, mu yi ta tattarewa al'adunmu masu kyau ɗin, mu yi ƙoƙari mu kare, mu kiyaye. Wannan yana cewa a cikin karatunmu akwai gurin da mu karanta ba hana alaihim wa hanat alaihi nafsuhu fillah, ban gani ba, manta ne. Wana magana akan Bilal ne, ya zama mutum gaskantacce a hannunsu, suna ganin bai da daraja, amma shi kuma yana ganin a wajen Allah ne ya kankan da kansa a wajen Allah, Allah kuma ya girmama shi. Wannan ya ce a taimaka masa da addu'a, sau biyu yana neman aure, yana kai kuɗi ana juya mai da kuɗinsa. To ba ka riƙe kuɗinka ba, ka kai sun dawo maka da shi. Allah kuwa sai ka je inda ba a ma karɓan kuɗin auren. Ai yanzu akwai inda ma ba a karɓan kuɗin auren. In ka zo ka makale ka ce abin nan, ka je an yi kora, ka je an kora, ga wurare da yawa. To wani ya ce ko halinka ne, halinsa ne ya ba da kuɗi a dawo da shi, ya daɗa ba da kuɗi a dawo da shi, ko kuma kuɗin ne baka bayarwa da yawa, ko dan da ka bayar da yawa da za a yi. So abin da za ka yi shine, na farko ka binciki ko kana da wata ɗabi'a mara kyau, ɗaya kenan, ko kuma baka ba su kuɗin da yawa tunda ka je wurin masu karɓan kuɗin. Sai ka nemi ina ne ake neman aure ba sai an ba da kuɗin auren ba, ballantana ma a juyo maka da kuɗinka. Akwai su a garin nan da yawa sun fara fahimta, suna ganewa, suna sauƙaƙa abubuwa. Ya ce to shi dai da Allah yana son ku taimaka masa da addu'a kuma a bashi shawara. Mun baka shawara. Ya ce shi matsalarsa gaskiya, shi dai ya san yana son mace mai addini da kuma kyau.
Allah sa kai ɗin ma mai kyau ne kai ma. Ai yanzu mata yanzu yawanci masu kyau ne, ai ba a da matsalar mummunan mata yanzu, har 'ya'yan talakawan duk masu kyau ne. Yanzu ba wani matashin da zai ce wai bai samu, duk matan masu kyau ne yanzu, Allah ya hore duk suna da kyau. Da 'ya'yan masu kuɗi da 'ya'yan talakawan duk suna da kyau, sai dai kyan hali ko yawwa. Allah ya baka yadda za ka yi. Idan abin ya gagara sai ka zo a haɗa ka da. Wallahi akwai mata masu neman aure saboda Allah, suna nan da yawa, barkace suna nan da yawa. Eh, kawai dai matsalar shine ba a san halinka ba kai ma. Yawa, ko gurin Fathul Bari ka zo ai ya haɗa ka da wasu. Duk da dai shi ma yana hanya tukunna, sai an masa ruƙiya, ina jin watakila zai Allah kuɓutar da ku. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce yana yin hadda ta Alƙur'ani, kuma ya ji an ce hadda tana zama da daddare sosai, amma yana so ya ringa yin sallar dare, wanne ya fi ya kamata? Haka ne, tabbas hadda da daddare tana zama sosai sama da haddar da aka yi ta da rana. Me hikimar? Abu ne zahiri, da rana akwai hayaniya da yawa. Ita kwakwalwar ɗan adam duk abin da ta ji haddacewa take yi. Yanzu ka gan nan, kaga yanzu ɗin na ji ƙaran babur, to har abada na haddace wannan ƙaran babur ɗin. Zan iya tunawa cewa ina karatu ranar kaza na ji ƙaran babur. To ita ƙwaƙwalwa haka take. To kaga idan ka zo kana karatu da rana, duk abin da kake ji yana shiga ne. Ƙaran mota, ƙaran mashin, hayaniya, kwale-kwalen kwanuka na gida, ringin ɗin waya da waya, duk yana tasiri wajen mai rage maka tarkiz, ka rakkaza, kai concentrating. Amma inda daddare ne, waje annan laila libasa, komai ya yi shiru, kawai karatun ne zai rinka shiga. So ka gwada ka gani, idan a rana kana yin hadda sai ka maimaita sau 30 ko 20 kafin ka haddace shafi. Inda daddare ne wallahi duk inda ka yi guda biyar shida za ga ya zauna, saboda babu wannan hayaniyar, kuma ga albarkaci na dare. To wannan yana da kyau. Sannan uwa uba kuma duk wanda yake da hadda ko yake yin hadda, in ya riƙe dare zai samu nasara. Ka rinka saka hadda da daddare, ka rinka sallar dare da haddar taka. Kamar misali wani da kake so zaka haddace, kai ta kiyamul laili da shi, kai raka'a 12 da wannan shafi guda ɗaya, ka karanta ka dawo ka karanta, zama zai tar. Kuma ɗan abin da ka karanta ka ta maimaita. Wanda ma ba hadda yake ba, biye yake, ya ɗauki ƙur'anin sa ya buɗe, ya halatta yana kallo yana sallar dare da shi, zama zai sosai. Dare yana da albarka. Ina baka shawara, eh lalle wannan lokaci naka tunda ba nauyi a kanka, sai ka je ka ta fafata, Allah ya taimake ka. Eh, ba nauyi mana tunda ba kowa a ƙarƙashin sa. Wannan ya ce yana so ya je garinsu kuma bai san adadin kwanakin da zai yi ba, to ya zai ƙasar ne ko me? Idan a nan kake zaune yanzu a Kano, za ka je garin ku can, ƙasar za ka yi. Wasu malamai sun ce in kai kwana uku huɗu sai ka cika sallah. Wasu kuma suka ce in dai a sunan tafiya ne, kana da shirin za ka dawo, to za ka iya yin ƙasar. Amma dai zaman lafiyanka in ka yi kwana 4 sai ka cika sallah, shikenan, sai ka dawo nan sai ka ci gaba da cika sallah. So wannan kenan. Akwai kuma fatawar da ta ce in dai mutum ya yi tafiya, in dai bai sa ranar da zai dawo ba, yana kan tafiya ne, to ko da ya wuce wannan kwana hudun ya halatta. Dan an samu sahabbai akwai wanda suka yi kwana 21 suna kasaru, akwai wanda suka yi wata 3 suna kasaru. Duka ya halatta mutum ya yi wannan kwanaki yana kasaru. Wai macen da ta yi sallah ba safa a kafarta, sallar ta yi, ta yi mana, in ta rufe jikinta gaba ɗaya. Ba cewa aka yi dole sai ta sa safa ba, kowa ne ke da safa. Kawai ana so ta sa kaya ya sauka ƙasa ya rufe mata jikinta. Ba irin sallar matan yanzu ba, zani a dangale, Allahu akbar, rabin ƙwarinta a waje. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne gaskiya. Sai an rufe jiki kirif ko a sa wando ya je har ƙasa. Ita mata ba ta yin isbal, babu hukuncin isbal akan mace, sauke shi take har ƙasa, ko a sa zani ko hijabi ya sauka har ƙasa. Yana da kyau ku rinka kula da matanku idan suna sallah, dan gaskiya da yawa daga cikin mata ba su iya sallah da sutura ba. Za ga mace tana sallah da dangalallen kaya a jikinta, ka ga mace tana sallah gashinta a waje. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Allah kiyaye. Menene hukuncin sawa mamaci allo a kabarinsa? Baya daga cikin sunna Kuma baya cikin karantar Annabi sallallahu alaihi wasallam kafa wani abu akan kabari, illa sai dai a sa dutse dan alama, wannan ba laifi. Amma a sa allo Alhaji wane wane ne ya rasu ranar kaza da misalin ƙarfe 3 na dare, wannan ba daidai ba ne. Har da layi kaza, unguwar kaza da waye, wannan duk yana cikin bidiyoyi da Sheikh Nasiruddin Albani mun karanta da ku yayi bayanin su a cikin Ahkamul Jana'iz. So ba a so da gini akan kabari, da yin filasta akan kabari, da saka wannan alluna da kwalliya da rila akan kabari, duk baya cikin abin da aka halatta, bal ma bid'a ne. Ana yin sadakar 3 da 7 a musulunci? A'a, me hukuncinsa a musulunci? Ba a yi, al'ada ce kawai. In mutum ya mutu ranar 3 a mai sadaka, ranar 7 a mai sadaka, a masa fidda'u, a masa waye, duk waɗannan sadake-sadake baya cikin abin da shari'a ta ce. Asalan ma a shari'a fa bayan da za a yi wani ya mutu kai ka ɗauki kuɗi wai ka ce ka mai sadaka, ba a yi, sai dai ɗansa. An gane? To kaga bata mata so ba sadakar 3, sadakar kaza, in dai dan mamaci ne. A'a, shi mamacin me yasa kafin ya mutu bai yi ba? Sai yayi, an yi sadaka baya yi, wala Allah. Sai mutum ya mutu a zo ana sadaka ranar 3 ranar 7, wallahi ba za ta masa komai ba. Kuma wallahi wallahi ba addini ba ne. Duk da cewa muna yi sadakar 3, sadakar 7, sadakar kaza, wani gurin ai taro a ci abinci, wani gurin a fito da ɗan abin nan a bayar. La, amma 'ya'yansa za su yi masa sadaka, su tona mai rijiya, su gina masa makaranta, su sai masa taburmai, su kai masallaci, wannan duk za su yi, ba kuma sai ranar 3 ko sai ranar 7 ba. Da addu'ar 40 fidda'u da wace ce duk baya cikin addinin musulunci, bid'a ne. Kuma mu yi ƙoƙari mu gyara. In babanka ya rasu kar ka bari a yi masa gaskiya, in dai za ka iya hanawa, sai dai akwai babban yayanka wanda bid'arsa ta fita ka, to kaga sai ka yi haƙuri, sai ka ƙyale shi. Amma in dai kana da iko, in dai kana da hali, to kada ka bari a yi gaskiya. Da shi da zaman makoki har yanzu shi ma ana na ana tafafata, ya gagara, ba a iya bari. Amma dai duk wanda ya zauna ya sani ba addini yayi ba, al'ada yayi, gargajiya ce kurum. Idan mutum ya mutu ko a kasuwa aka masa ta'aziyya ba laifi ba ne, in a makabarta aka mai ta'aziyya ba laifi ba ne, yana cikin gidansa aka taso shi ba laifi ba ne. Amma zo a kafa rumfa a zauna sati ɗaya ana ta yi har makota su gaji da zama, da ba dan ɗan abincin da ake kawowa ba ma da kaza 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 sauransu. Wannan duk baya cikin karantarwar shari'a. Sai dai mun sha faɗa a karatu abubuwa sai a hankali, musamman mutum da ya tashi a cikin gari yana tare da iyaye da kakanni da yan uwa da dangi. Wani lokacin duk sunnan ka ko kana so kai baka isa ka hana ba a gidanku sai sun yi. Kuma in baka zauna ba a zage ka, a je a ce a ka gan su ubansa ya mutu wallahi ko zama bai yi ba. Sai dai ka san dai dabarar daidai za ka yi, rabi da rabi kana gida haka, kana dan fita ka je ka dawo haka har dai a gama dan zama zama. Amma wallahi ba addini ba ne. Amma akwai wanda yake larura ne, dole za a iya samun su ko a kasuwa ko a gida a yi musu ta'aziyya, wannan ba laifi. Matan aure da suke zama su ma a gida ita dafa musu abinci, shi ma ba addini ba ne. Duk wacce ta zo ta gaisuwar mutuwa kar ta zauna ta tafi. Yanzu matan yanzu saboda tsabar lalacewar tarbiyya, mace wai za ta je ta'aziyya fa sai ta ɗebo 'ya'yanta guda 5 su taho tare. 'Ya'ya 5 ta'aziyya za ta. A je a zauna bayan an ta'aziyya ana jiran na rana, sai an ci abincin rana an ƙoshi kuma a fito. Kaga ba daidai ba ne wannan, ma yasir. Da Allah mu yi ƙoƙari mu gyara 'yan uwa, mu rinka ragewa. In an zo an yi mutuwa a gidanku sai ka shiga ka ce to hajiya mun gode, Allah muku albarka, a je gida ku je ku kula da yara, kai yara makaranta, ku je ku je ku je ku je, mun gode, Allah saka da alkhairi. Kwarai kuwa ƙofar gida ma sai ka zo ka ce to jama'a mun sauƙaƙa muku, Allah ba ku lada. Yana shimfiɗa tabarma guda 10 ne ka naɗe guda 6 haka. Kwarai kuwa kana yi kana naɗewa kana tura ka ce to jama'a mun gode, wani Allah saka da alkhairi, ka je kawai ba komai wallahi ba damuwa, mun gode, Allah ya biya. Can can ka fito ka ce jama'a ku tafi kasuwa ba komai ku je, kana ragewa. Na'am, da haka mutane za su gane. Amma ba haka ba akwai cutarwa a ciki wallahi. Kuma yawanci zama ne ake na gulma, zaman hira, an yi mutuwa kaga ana tafi ana tafawa, kai kana cike da bakin ciki, ubanka ya mutu, abokananka sun zo maka zaman ta'aziyya suna ta tafawa, ana ta chatting, ana ta zagin mutane, ana ta zancen siyasa, ana waye waye sauransu. An kawo dan shinkafa da waken da kuka dafa bai isa ba, wani yana Allah isa ya tashi ya tafi an bashi dan yunwa. Haba mana, Allah ya ganar da mu. To wannan shine wai zaman da ake na waye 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 sauransu, duk dai baya addini ba ne. Muna fatan Allah ganar da mu, Allah ya sa mu cika da imani.
To ga ɗan uwa kurma yana tambaya, kai ka musu azaba satin da ya wuce baka zo ba kai. Yawwa. To. Ka Allahu akbar. Ka gani, kaga Allah mai hikima haka yake magana. Kai ka haska mana a ga tambayar. Ai akwai kurame da suke gani. Haska shi ya sake yin tambayan a gani. Menene tambayan?
Yana cewa idan misali
Bashi yayi, bashi yayi haka. Ka gani ne fa malamin amma baya kallo na. Kuma yanzu kun ga wannan magana fa da yake da turanci yake, ba da Hausa yake ba. Wai suna ganewa wai inda turanci ne ko Hausa. To malam, me yace?
Yana cewa idan misali mutum ya hatsari ko a mota sai kaɗa wani sai kashe shi ya mutu.
Kurma yana cewa wai idan mutum ya haɗari ya kaɗa wani ya mutu,
zai biya azumi 60.
Zai azumi 60.
Wani zai iya masa?
Wai shin wani zai iya masa ko 20 ya rage masa? Allahu akbar. Aga dan kwako. Aga tambaya ce mai kyau. Kurma ne yake tambaya, wanda ya yi haɗarin mota ya kashe wani, akwai azumi 60 a kansa. Tunda 60 ta yi yawa, zai iya sa wani ya masa 20 ya rage masa nauyi? To amsa shine ka ce mai bai halatta ba. A wani baya iya wani. Ai yana daga cikin hukuncin shine lalle yayi 60 ɗin nan gaba ɗaya. Allah dai ya ƙara mana ilimi. Wato yan uwa kuraman nan suna ƙoƙari, duk ba kwa gane su ne, suna da yawa a nan gurin. Wallahi suna ƙoƙari, suna zuwa karatu, suna ƙoƙari. Shi kuma wannan dan uwa Allah ya saka masa da alkhairi. Kaga yanzu wannan in ba zuwa makaranta ba, ya za su gane wannan abu? Akwai abin tausayi. Ya Ubangiji Allah, ka ɗauki rawukan mu muna da cikakkiyar halitta. Allah Ubangiji, wanda ka tauye su a cikin mu, kai musu sakayya da gidan aljanna. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.